Yanzu mutum ne za ka ga ya nemi mabukaci ne, ya nemi taimako, amma a zo za a taimaka masa sai an kafa masa kyamara, an gashi mai taimakon yana tsaye, ga wanda za a taimakawa yana tsaye, ana bashi, ana comment cewa ya shiga matsala iri kaza iri kaza, amma ga wannan bawan Allah ya wani. Akwai cin zarafi, akwai cin mutunci, baya dacewa. Akwai wanda malamin su za su ba mota, amma sai da suka yi bidiyo, mun saya masa mota, wani ya taimaka da kaza, wani ya taimaka. Ban taba ganin wani abu mai muni ba a cikin social media da suka shafi rayuwar mu irin wannan. Na ji takaici. Malamin su ne mai karantar da su za su taimaka masa, motarsa ta lalace, aka hada aka yi karo karo, almajiran suka saya masa mota, amma sai da aka sa bidiyo aka sa a Facebook cewa ga malaminmu mun gan shi yana tafiya a tsohon mota, motarsa ta tsufa ta kwararrabe, don haka mun yi wani na ba da dubu kaza, wani alhaji wani ya ba da dubu kaza, yanzu gashi mun saya masa motar. Ma da suka saya masa ba wata motar kirki ba, mota dubu ta fi miliyan 2 ba, kun nuna duniya kamar kun saya masa motar miliyan 20, ga makullin yanzu za mu bashi, ko aka danka masa kuma ana haskawa. Wani irin cin mutunci ne wannan? Za ta ce in tukfuha wa tu'tuha al-fuqara. Me yasa aka ambaci ba da sadaka, aka ambaci talaka anan? Saboda a kyare masa mutuncinsa, kada dan an taimaka masa kuma a tereransa a duniya. Wannan sai kaga an zo ga wance, ga wani ya kasa aure da 'ya'yansa, gashi nan za a taimaka masa, ga wacce ta taimaka masa an ba shi dubu kaza, gashi nan. Wannan akwai cin mutunci. Ku ba shi cikin rufin asiri, ya ci kun girmama shi, ko kuma da kun yi abin nan tsakaninku da Allah. Saboda ba buƙatar sai an zo an yi wani live, an zo an nuna mutane, kowa a duniya ya gani. Wannan ba daidai ba ne. To rayuwar mu ta koma irin haka, sai ka ga mutum ya tafi, zai tafi umara, zai tafi hajji, tun a cikin jirgi ya fara hoton kansa, to ga mu alhamdulillahi za mu tafi ɗakin Allah mu ibada. Ya je ya sa ihrami, alhamdulillah gashi yanzu mun shiga ihrami, ya ɗora a Facebook. Ya tafi ya yi dawafi, yana dawafi, to alhamdulillah gashi yanzu muna dawafi. Ya gama dawafi, alhamdulillah gashi mun gama dawafi. Har ta kai yanzu addu'a ma yanzu in kai mu wani sai ka yi Facebook, to na gashi na yi wa wane na addu'a, na yi wa malami na, na yi wa shugabana, na yi wa ƴaƴana, na yi wa kaza, na yi wa kaza. Wa kake gayawa? Atu'allimuna Allah bi dinikum wallahu ya'lamu ma fi samawati wa fil ardi wallahu bi kulli shay'in alim. Yace kuna gaya wa Allah addinin ku ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana addu'ar mutum ga dan uwansa an zaharil ghaib, ka yawa masa addu'a bai ma san kai ba, mala'iku ko ma sai su yi maka addu'a, kai ma baka san sun yi ba. Mala'ika zai maka addu'a ba hura maka yake a kunne ce na maka addu'a ba. Mun banda Allah ya bamu labarin mala'iku suna yi wa mu'minai addu'a, wa yastaghfiru alladhina tabu rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma. In ba dan Allah ya gaya mana suna yi ba, ba za mu san suna yi ba. To haka ya kamata ibadan mu ta kasance. Bayan Allah na ƙwarai da labarurrukan su suka cika littattafai, labarurrukan suka cika littattafai, Siyar A'lamin Nubala, Hilyatul Auliya, Safwatu Safwa, littattafan da aka rubuta tarihin bayan Allah, ka karanta ka ga yadda ikhlasin su yake. Mutum a ɗakinsa shi da matarsa zai tashi ƙiyamun laili, ya tashi yayi ƙiyamun laili, yayi kuka, ba ta san yana yi ba, ba ta san yayi ba. Gashi gata a kusa da kusa. Ya zo zai fita da azumi bakinsa, amma zai fita da sassafe ya ɗauki abin karyawa, ta zata cewa in ya fita karya zai yi, in ya fita ya bada shi sadaka, ya yi azumi, sai ya zo lokacin abincin dare ya ci abinci. Ba ta taɓa zata ya yi azumi ba. In an tambaye ta azumi ba lalle ta ma sani ba. Ta gan shi ya fita da abin karya, shi kuma da ya fita da shi almajiri ya ba a waje, kuma ya tashi dawowa ya zo da dare ci abinci, ba ta ce ba ta ci azumi ba. Ɗayansu yana kuka saboda tsoron Allah, ya ga wani ya shigo, ya yi sauri ya ɗauki hankici yana face majina, yana cewa mura ta dame shi, yana goggogewa don kai fahimci ma kuka yake yi. Ko yana karatun Ƙur'ani, da ya ji wani ya sallama ya sauri ya rufe Ƙur'anin, kada ma wani abu ya shiga zuciyarsa da zai bata masa ibadarsa. Ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah ya ji kansa da rahama, yake faɗa, ya ce akwai ranar da yana masa karatu a cikin hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, biyu ta kan wani hadisi sai ya fashe da kuka. Tan sai ya abin nan, sai ya zabure ya ce to kakka gaya kowa, kakka sake gaya kowa, kakka ce masa ma ka ganni wani abu na tsoron Allah ya sa ni kuka.
Amma yanzu mun mai da abin wani yayi, mutum yana ibada yana sawa hoton kansa gashi nan ina ibada. Ina ikhlasi yake ana? Ina koyi da magabata na ƙwarai? Ina koyi da salaf? Ka ga wani lokaci wanda yake da alaka da neman ilimi, yake da alaka da karantarwa, shine zaka ga yana irin wannan. Kuma aka tashi ma shi kansa fita umara aka mai da shi kamar ka fita shaƙatawa, kamar ka fita gurin wajen shaƙatawa, yawon buɗe ido. Saboda ka duk inda ka je sai ka yi hoton ka, gani na zo guri kaza, yanzu ga mu mun zo gu kaza, kamar ka fita ka je London ko ka je Paris ko ka je wani guri na buɗe ido da zaka je, yadda ɗan duniya suke yi a harkar duniya, haka aka mai da harkar ibada. Mutum ya je da matarsa ya ba wani, ka ɗauke mu a sa Ka'aba, background ɗin ya fito, ya fito, bai fito ba, ɗauke mu lokacin da liman yake kaza, ɗauke mu a gan mu da kaza. Wannan baya dacewa a ce an same shi a cikin harkar ibada. Harkar ibada ana son a yi ta a asirce, a yi samu ikhlasi, a samu ikhlasi. Saboda haka inda aka ce a bayyana wani abu na ibada, inda aka zata cewa akwai wata manfa'a babba da za ta bayyana. Amma yanzu har ta an waye gari wa mutum ya yi wa wani addu'a, sai ya sa a Facebook cewa na maka addu'a, gani a yanzu ina maka addu'a, ko gani ina karanta Ƙur'ani, ko gani ina kaza, ina kaza, ko gashi yanzu mun fito sallar juma'a, gashi yanzu za mu shiga juma'a, gashi yanzu. Wa kake gayawa? Wanda kake gaya wannan ba zai baka lada ba, ba a gurinsa kake neman lada ba. Wanda kai kuma dan shi ya alamu sirra wa akhfa, ya san sirri, ya san abin da ya fi sirri ma buya, Allah ya san shi. To me kake so kuma ka faɗa cewa kana yi? Saboda haka wannan sai mun gyara shi, kamar yadda muka yi magana akan masu bayyana laifuffuka. To wasu kuma masu bayyana ayyukan alheri su ma suna barna ta inda za su rusa aikinsu ba su sani ba. Saboda haka akwai madakhil na shaidan, hanyoyin da shaidan yake shigo wa mutane. In bai shigo musu ta nan ba, to zai shigo yadda zai shigar wa masu saban Allah, haka su ma masu bautar Allah, haka zai riƙa shigo musu ta inda suke zaton kamar wani abin kirki suke yi. Na yi wa ɗalibai na addu'a, na yi wa malamai na addu'a, na yi wa ƙasa ta addu'a, na yi kaza, na yi kaza. Baya buƙatar wannan in dai ka yi tsakaninka da Allah. Wannan Allah da kake roƙo kake cewa ya maka, ya san abin da kake faɗa. Babu wani abin da yake ɓoyuwa a gare shi. In yau a zuciyarka kai baka bayyana ba, Ubangiji subhanahu wataala ya alamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Abin da mutane suke ɓoye a zukatansu Allah ya sani, da abin da suka bayyana Allah ya sani. Ma tusirruna wa ma tu'linun, ya alamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Ya san abin da kuka bayyana da abin da kuka ɓoye. Saboda haka ba buƙatar sai ka zo kana faɗa wa mutane cewa kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, domin wannan zai rushe aikinka kuma zai jefa ka cikin sahun wanda suke yi dan a gani. Allah wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila.